Jama'a, al'amura sun tsananta a jihar Sokoto. Mazauna ƙauyuka 21 ne suka tsere daga gidajensu sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ke ƙara ƙamari a ƙaramar hukumar Tureta, kamar yadda rahoton jaridar Daily Trust ya tabbatar. Bayanai sun nuna cewa waɗannan mutanen da suka yi hijira sun koma cikin garin Tureta da kewayensa domin tsira da rayuwarsu. Duk da haka, suna cikin matsalolin cunkoso, yunwa da rashin taimakon gaggawa, yayin da sama da mutane 1,000 ke kwana a wata makarantar firamare cikin mawuyacin hali. Mazauna yankin sun bayyana cewa hare-haren da ake kai musu sun yi tsanani, inda suke jin ƙarar harbe-harbe kusan kowace rana, lamarin da ya tilasta musu ga barin gidajensu. Mata da yara na daga cikin waɗanda suka fi fuskantar wahala, inda wasu ke fama da yunwa da rashin kulawar lafiya, musamman masu juna biyu da ke cikin mawuyacin hali. Duk ƙoƙarin tuntuɓar mahukunta da jaridar ta yi ya ci tura. A yanzu dai, wasu daga cikin mutanen sun ce sun koma zama a gidajen 'yan uwansu maimakon sansanin 'yan gudun hijira, inda suka roƙi gwamnati ta kawo musu ɗauki domin su koma gidajensu cikin kwanciyar hankali. Ya kuke kallon wannan lamari na tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
DW Hausa, Hausa, Hausa.